Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku cikakken bayani kan sabon rikicin da ya kunno kai kan zargin cin hanci da aka alakanta da shahararren mai shigar namiji Bobrisky. Ministan Shari'a ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan wannan zargi, yayin da fitaccen lauya Femi Falana ya yi barazanar maka kara. Ga cikakken bayani. Ministan Shari'a ya umarci hukumomi su gudanar da bincike kan zargin cin hanci da ake wa shahararren mai shigar namiji Idris Okuneye, wanda aka fi sani da Bobrisky. Wannan zargi ya shafi wasu lamuran da ake zaton sun haɗa shi da wasu manyan jami'an gwamnati da ake zargin sun karɓi cin hanci domin rufe wasu laifuka da ake masa zargi da aikatawa. Matakin na bincike ya biyo bayan kalaman da fitaccen lauya Femi Falana ya yi na cewa idan aka ɗauki mataki cikin gaggawa ba, zai maka ƙara a gaban kotu. Falana ya bayyana cewa ana ƙoƙarin rufe gaskiya ne game da wasu batutuwan da suka shafi Bobrisky, kuma hakan ya saɓa wa dokar ƙasa. Ya ƙara da cewa babu wanda ya wuce doka, kuma dole ne a gudanar da adalci. Ana zargin Bobrisky da aikata wasu laifuka da suka shafi rashin da'a da kuma saba dokokin jama'a. Amma wasu rahotanni sun nuna cewa an rufe binciken da aka yi masa ta hanyar biyan cin hanci ga jami'an tsaro da wasu jami'an gwamnati. Wannan yasa ake ganin dalilin da yasa ba a ɗauki mataki mai tsauri ba akan Bobrisky, duk da irin zarge-zargen da aka daɗe ana yi masa. Fitaccen lauya Femi Falana ya ce yana da hujjojin da za su tabbatar da wannan zargin. Kuma idan har bincike bai kammala da gaggawa ba, zai ɗauki matakan shari'a domin tabbatar da an gudanar da bincike cikin gaskiya da adalci. Wannan lamari ya fara jan hankalin jama'a sosai, musamman ma ganin yadda abubuwan ke fara fitowa fili. Bincike da ake shirin yi kan zargin cin hanci da alaƙar Bobrisky da wasu jami'an gwamnati na ƙara ɗaukar hankalin mutane. Idan har aka gudanar da bincike kamar yadda aka umarta, ana sa ran za a samu ƙarin haske game da lamarin. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin bayanai akan wannan batu. Kar ku manta, ku yi mana subscribe a tashar mu don samun sabbin labarai da ke fitowa kai tsaye. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Sai an jima.